Iya cikin fitinar da Allah ya jarabe mu da ita a yau shine mutane suna ba wa social media lokaci fiye da wanda suke ba wa dukkan ambaton Allah a wuninsu. Zai iya yin wata ɗaya, awa guda, minti 60 bai ambaci Allah ba, amma ba zai iya minti 60 bai shiga Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok ko YouTube ba. Kuma in ya shiga nan, ba aikin alkhairi ya kai shi ba, gulma ya kai shi. Ba wai ya je wanda labarin da zai bunƙasa kasuwancinsa ba ne, ba ya je neman fatawa ya bauta Allah ba, ya ji me ake ciki a duniya kawai, abin da yake buƙata kenan. Amma sai mutuna ana bikin duniya akan na kiyama. Waɗannan harkokin sun ɗauke hankalin mutane. Mutum ya ce maka shi fa bai yin awa ɗaya bai shiga online ba, amma yana iya kwana guda bai shiga ƙur'ani ba, kuma bai dame shi ba. Da Allah jama'a, an yi asara ko ba yi asara ba? An yi asara. Shi yasa in muna zaune mu saba da yawan ambaton Allah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bayan Allah na ƙwarai a duk inda suke suna cikin ambaton Allah ne. Sheikh bin Baz rahimahullah, gabanin rasuwarsa, in kana bin darussansa da yake amsa tambayoyi a kamar Nurun Aladar da sauran barnamaj nasa, idan ana karanta mata tambaya yadda Ibrahim ke karantawa, za ka ji yana jin tambayar na astaghfirullah, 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 astaghfirullah. In aka gama tambayar ya amsa, sai kuma ya fara astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Hatta a lokacin da yake jin tambaya bai iya yin shiru sai ya ambaci Allah. Ɗalibinsa Sheikh Duwaish bayan rasuwarsa yana wata khutba ya ce, wallahi kana yusabbihu Allah baina luqmataini. Ko abinci yake ci, in yayi loma ɗaya, gabanin yayi ta biyu sai ya ambaci Allah tsakani. In muna cin abinci da shi, zai kaje ya sa loma ɗaya, bayan ya kammala, gabanin ya kai abinci na astaghfirullah, astaghfirullah, gabanin ya ƙara na biyu. Wai saboda me? Saboda su yi saving lokaci. Amma mu a yau akwai ma wai lokaci na ɓata lokaci. Shi lokacin ake so a ɓata, lokacin ya masa yawa. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi lokacin yawa ya masa, ɓata lokaci ake so a yi.